To masu sauraro, barkanmu da sake dawowa a cikin littafin nan mai suna Ihsan, kashi na huɗu, wanda Zubi ta rubuta, edited by Hafsat Rono and dedication to lovely sis Hafsat Rono. Wanda ni Walila Muhammad Abdullah nake karanta muku. This chapter is dedicated wholeheartedly to a sister friends, my 'yan rigima da most of all my other half hair fans. Do you know who is that? She's no one but my CWT MJ. Hey MJ, stop blushing. I'm not referring to you. I'm referring to my other half, MJ. Joke apart, fans, the MJ ɗinta nake. So MJ, keep blushing. Zafi love you more every single day. Wannan saƙo ne gare ki, MJ. In ba ku manta ba, a kashi na uku mun tsaya ne a inda hararen wasa Jidda ta watsa wa Isan ta ce, "Kina nufin baki san waye ba?" Gyaɗa mata kai ta yi alamar iya ta cewar Jidda tana kallon Isan. "Menene na tab? Gaya mun mana waye?" "To ba kowa bane illa mijinki." Zaro ido Isan ta yi tana cewa, "Kina nufin shine yayi Sadiq wanda za a auren mun?" Kanta ta je ya fara juya, nan da nan sai jira ya fara ɗibanta. Dafe kai sai tana salati, ta faɗa saman gado tana mai ci gaba da salati. Kallon ta Jidda ta yi da mamaki a fuskanta ta ce, "Me ke damun ki, anti Ihi?" "Nothing," kawai ta ce da ita. Ɗakin Mom Jidda ta je ta gaya mata. Da sauri Mom ta zo har da ɗan tuntuɓenta tana tambayar ta me ke damunta. "Headache ne kawai," haka ta ce wa Mom. "Headache ne kawai?" Mom ta tambaya da mamaki a fuskarta. "Come on, come on daughter, tashi mu je hospital. Lafiya ba abin wasa ba ne." Da ƙyar dai Mom ta yi convincing ɗinta ta yarda suka je asibiti. A nashi ɓangaren ma hakan ce ta faru, duk ya biya dami kanshi da tunani, wai Daddy ya rasa wanda zai aura min sai wannan mahaukacin yarinya? Ta yaya mai hankali zai zauna da mara hankali? Haka da ya yi ta tunaninsa, murmushi na ga yayi yana dariya. Kamun daga bisani na je yana cewa, "Yes, I got it. Na samu hanyar da zan rama duk wani rashin mutunci da ta mun. Sai na koya mata hankali ta yadda ko wani ba za ta sake yi wa ba. Talk more of me. Daga yanzu ba zan sake nuna wa wasu Mom ba na son auren ba. In fact, takura su zan yi su yi sauri su min auren. Ita kuwa da an muna auren, she is dead. Then she must pay for all she did to me." Ya faɗa yana cije lip ɗin shi na ƙasa tare da yin murmushin mugunta. "Hey Mom, please ki bani aron yarki kawai, raka ni za ta yi wani guri." Yi ta yi kamar bata san da yaren da yake magana ba. Nilda ya zo ya yi gabanta yana cewa, "Mom, please, ba fa daɗewa za mu yi ba, kawai sharply za mu je mu fito. Sai fa ka gaya min ina za ta raka ka. Dama saboda shi ne ba za ki bani aron yarki ba? To shopping ne kawai za mu je kuma yanzu za mu dawo." Da ƙyar dai Mom ta bashi aron Ihsan. "Son, please ka kula min da ita sosai." "Ai wannan sai dai ta kula da ni. Kalle ta fa Mom, babba da ita wa in kula da ita. Ihsan, zo ki zauna, na fasa aron naki," Mom ta faɗa tare da nuna wa Ihsan kusa da ita. "Wasa fa nake Mom, ai ni ne nan zan kula da ita. Ko iska ba zan bari ya taɓa ta ba ba da izinin ki ba." Ƙarashe magana ya yi cikin sigar zolaya, nan da Mom ta ce wa Ihsan ta tashi su je. A can supermarket ɗin duk ya wahalar da ita, komai ya ɗauka ita yake bawa ta riƙa, har kayan suka yi mata yawa. Ko baya son abin, in dai ya san yana da nauyi sai ya ɗauka, kuma ya hana ta ɗauko basket ta saka. A haka suka koma gida, duk a gajiye take, shi kuma dariyar shi kawai yake ko a jikinsa. Bikin Ihsan da Abubakar ya rage saura wata 3, both family ɗin sai shirye-shirye suke. Ihsan kuwa ta koma gida saboda biki ya ƙaraso, amma sam ba ta murna da wannan auren. A ɓangaren Abubakar AK kuwa ya ƙosa ya auren ya rama abin da Ihsan ta yi mashi. Yau ya rage saura sati 2 cikin bikin Ihsan, Mami ta aike ta gidan Mimi ta karɓo mata abu. Tana za ta cimma Mimi a gida tare da mijinta Khalil suna soyawarsu da ɗansu Muhammad a gefen su yana assignment ɗin shi.
Ina kwana, Yaya Khalil? Isan ta faɗa tana ɗan durƙusawa. Lafiya ƙalau, amarya, shi ma ya faɗa yana dariya. Turo baki irin na shagwaɓaɓɓun yaran nan ta ɗan buga kafa. Yaya, ni fa ban tashi aure ba. Ke da zawa aure nan da 2 weeks ke cewa baki tashi aure ba? Manta da ita kawai, honey, Mimi ta faɗa tana kallon Isan. Share share su kawai Isan ta yi, ta juya tana kallon Muhammad ta ce, "Son, yau ba magana?" Rugawa ya yi da gudu ya runguma ta yana cewa, "Wallahi small mom, ban lura da ke ba ne." Daga shi sama ta yi ta ce, "Me kake yi a can ne?" "Assignment ɗina nake yi." "Good boy, zai ka ida assignment ɗin naka." Kallon Mimi ta yi, "Kin ga yaro mai brain ba irin ki ba, maman dolo." Da gudu Mimi ta tashi ta bi bayan Isan da ta ruga ta shige ɗakinta. Wani ya haƙuri, zo ki zauna, kar in wahalar min da ɗanki da baby na, da kanki da baby na. Ai ita ta san waye dolo, wannan mijin nata da ko magana wahala take masa shine dolo. Yauwa, ashe kin gane, honey. Nan dai suka gama zolayarta, ta amso abin da momi ta aike ta, ta koma gida. Yau aka fara bikin Isan, sai shagali kawai ake, amma a gefen amarya kamar akan ƙaya take. Shi kuwa ango daɗi kawai yake ji, burin shi ya kusa cika, ya ɗauki revenge ya kora ta ta yi gaba. Don shi a nashi ɓangaren gani yake kamar ba zai iya zama da matar da baya so ba. Yau ake last event, wato dinner, daga nan ne za a wuce da amarya gidanta. Gurin dinner ɗin ya mugun haɗu, komai na gurin lemo green and orange ne. Ita kuwa amarya sak Larabawa ta fito, ta saka kaya orange and golden, sai kamshi kawai take zubawa abinta. Shi kuwa ango ya sha dakakken shadda fara da aikin zare golden da wristwatch ɗin shi golden da kamfanin Rolex, shi ma sai kamshi yake abin shi. Su kuwa ƙawayen amarya, kar ku so ku gansu, sun haɗu iya haɗuwarsu. Su MSSMJ, Hafsat Rano, Mrs. Zozo, Mrs. Gorgeous, Little Princess, MS Charlie, Mansura, Dr. Sumayya, Siyama, Jansi, Yar Lele, Ma Yar Basaja, Lima, Billy Fari, Mariski, Yar Fulani, Anti Baraka, Mina, Hamida, Jidda, Dr. Rukayya, Aisha Kabir, Z Mama, Bilki, Zara Sifawa, Huraira Sifawa, Ummul Sulaim and Royce, dukkansu sun haɗu cikin anko golden and green, sun sha kyau kamar a sace. Ni kuwa ina gefe da waya ta nuna ina su barbaɗo musu labari na selfie. An yi biki lafiya, an ƙare lafiya, amarya ta tare a gidan mijinta, da ƙyar aka raba ta da momi. Da riƙe momi ta yi tana kuka, ta ce ita sam ba inda za ta je. Da ƙyar aka cire ta daga jikin momi. Gidansu ango aka wuce da ita, mom ma ta yi mata nasiha mai shiga jiki. Nan ma da ƙyar aka ɓamɓare ta, don sai da Mimi ta yi mata magana ta ce, "Be mature please. Isa, nan fa gidan surukanki ne." Sannan ta yarda aka wuce da ita gidan angonta Abubakar. A can ma da aka kai ta, kukan ta ci gaba da yi har 'yan kai amarya suka tsarewar su da cewa suka yi tserewarsu, don cewa ta yi ba inda za su je. Zaune take tana ci gaba da kukanta, ya shigo ɗakin, ko shigowar shi bata ji ba, ji kawai ta ya ce, "Ke." A tsorace ta ɗago don ta zata wani ne dama, ga ta matsoraciya ta ƙarshe sai ka ce MJ. Ba fa kuka aka kawo ki ba, bauta kika zo yi, so dole ki bauta min. Tashi ma yanzu za ki fara bautar taki, tunda ba honeymoon kika zo yi ba da za ki ce hutawa za ki. Ki je ki gyara min ɗaki na, ki wanke toilet, sannan ki zo, ina da buƙatar ki. Ya faɗa yana wani cin magani. Tashi ta yi ta fita tana ta dube-duben ina za ta ga ɗakinsa. Fitowa ya yi yana ganta tsaye tana ta dube-dube, ta tsaya ya daka mata tsawa, "Me kike nema a nan tsaye?" Kallon shi ta yi kallon tsoro ta ce, "Ɗaki ne nake nema." "Nan gurin ake neman ɗaki? Dalla my friend, gashi can a ɗayan side ɗin." Jiki na rawa ta buɗe ɗakin ta shiga, kallo ta bi ɗakin da shi, komai neat, in fact komai na ɗakin sabo ne. "To me zan gyara a nan?" ta tambayi kanta.
Burkuɗa baki ta yi sai ka ce yana gabanta, ta ce, "Mugu kawai. Duk wahalar da ya bani a gidansu ba ta yi mishi ba, ruwa fa kawai na watsa mishi, amma yake min wannan mugunta. Har wani cewa yake sai ya rama. Duk wancan wahalar da na sha is for granted kenan." Tab, duk wannan magana ita kaɗai take yin abinta sai ka ce wata zararriya. What? What's this nonsense? Tunani na ce ki zo ki kome. Kin wani tsaya kina kallon ɗaki sai ka ce baki taɓa ganin ɗaki ba. Oh, I'm sorry, na manta ne, gidanku ba irin wannan ɗakin ba ko? Come on, my friend, ya abin da na sake. Ɗaki ta fara gyarawa, ta share, tana mopping, yana mai da ta baya wai bai yi ba. A haka dai ta samu ta kammala, ta koma toilet ta gyara, na ma wahalar ce ya ƙara bata dan ta wanke ya fi sau biyar. Tana gama wa ya ce ta same shi ɗakin shi. Ko da ta je ta same sa kwance saman gado yana operating laptop ɗinsa. "Ke baki iya sallama ba ne kin wani zo kin tsaya saman kan mutane?" "Na yi sallama baka ji ba ne." "Eh, an gaya miki ni kurma ne irin tsohon baban nan naki ko?" Ko uffan bata ce mishi ba, ta fita daga ɗakin ta yi ɗakin ta. Saman gado ta faɗa ta fara rusa kuka. Ita wai wani irin aure ne ta yi? A ce mijinta baya ganin kima da girman babanta? To wallahi ba zai saɓu ba. In dai akan babana ne, wallahi sai dai mu yi duk wacce za mu yi da ni da shi, don ba zan yarda ba ya dinga zagin min daɗina. Ita kaɗai take wannan maganar tana kukanta. Shigowa ya yi ɗakin ta ya same ta tana kuka. "Ke malama, ba kiran ki ne ba? Me ma aka miki kike wannan wani yi wa mutane kuka?" "Ba komai kawai," ta ce da shi. "To ki same ni ɗakina," ya faɗa tare da juyawa ya fice. Goge hawayenta ta yi ta tashi ta bi bayansa. "Ki shiga toilet ki wanka." Kallonsa ta tsaya yi kamun daga bisani ta juya ta shiga toilet ɗin. Fitowa ta yi ɗaure da towel a ƙirjinta, tana gama shafa mai ta ɗauko kayan bacci za ta saka, ya ce mata no need, ba sai ta saka ba, kawai ta zo ta kwanta. Kallon shi ta tsaya yi sai ka ce wanda bata san yaren da yake magana da shi ba. "Ɗaki na zan je." "Ki me bacci? Ki me bacci? Nan ba gurin bacci ba ne. Come on. Sai kwanta, my friend." A tsorace ta je ta kwanta a ƙarshen gado ta rufe kanta da blanket. Dama shi ma ya yi wankansa. Ɗayan ɓangaren kawai ya je ya kwanta, ya jawo blanket ɗin shi ma ya rufa, sannan ya jawo ta jikin shi ya rungume yana shakar kamshinta. Kissing ɗinta ya fara yi ko ta ina, duk wani angle na jikinta mai buƙatar hakan duk ya aika musu. Su ma kuma sun tsaya suna karɓan saƙon da Oga Abubakar ke aika musu. Tafiya fa ta yi nisa, sannan ya ankara da bai kashe bedside lamp ba, hannu ya sa ya kashe. Ni kuwa kun ga dole na fita na ba su guri kaman ya lura da ni ya bani nawa punishment ɗin. In ji Zubi. Da ƙyar Isan ta samu ta miƙe ta wuce ɗakin ta straight ban ɗaki ta wuce ta sha ruwan zafi. Ta sa ruwan zafi ta gasa kanta tana kuka, kafet ta shimfiɗa ta yi sallah. Tana kammala sallah wani wahalallen bacci ya gaba da ita. Shigowa ya yi ɗakin ya same ta tana bacci, tsayawa ya yana kallon ta. Lallai yarinyar nan ta raina mutane. Wa take nufin ya yi mata breakfast? Tara ta yi, "Allah malama, tashi ki kaɗa min breakfast, yunwa nake ji, banda lafiya ba zan iya ba." Tab, lallai samun guri. Wa zai ɗora min abin kari kamin na ɓallaki yanzu? Miƙewa ta yi da ƙyar ta tafiya tana ɗingisa ta ce ta ɗora girkin. Bayan ta gama kuma ya ce sai ta share gidan gaba ɗaya. Haka dai ta wuni tana aiki har dare, da ƙyar ta samu ya bar ta ta yi bacci. Bayan haka komai ya daidaita tsakanin Isan da angonta Abubakar. Yanzu in banda soyayya ba abin da suke sa a gaba. Ya gane laifinsa, ya nemi ya yafe masa kuma ta yafe masa. Masu saurare, yanzu in kuka ga soyayya da suke bugawa sai sun burge ku, dan ni ma sun burge ni. That's why ma na ce bari ni tsaya nan ni ma na je. Ok, in ji ta Zubi.
Burge ta da suka yi yasa ta ce bari ta tsaya a nan, ita ma ta je ta yi wa sweet darling ɗinta haka. Kun san me? Ranan har da Isan take mata gori, wai ta ba ta yi aure ba, sai bakin gulma da ta aje. Wai kawai saboda komai suka yi tana su burbuɗo mana rahoto. To, mu dai mun ce Allah ya baki miji na gari. Kama bihamdillah, annan na kawo ƙarshen littafi mai suna Isan, sai kuma Allah ya sake haɗa mu a wani sabon littafi na gaba, Wace ce Salma, kamar yadda kuka ji muguwar suraka a baya, Wace ce Salma. Gaisuwa gare ku my cutest daughter Hafsat Al-Mustapha, wato Isan, Allah ya raya mun ke akan addinin Musulunci. In ji Zobe. Jinjina gare ku my co-writers Aisha Ilyasu, Jamsi Huraira, Zimama Khadija S. Dogarai, Dimple, Ummu Sulaim Mina, my ex-passenger Miss Zozo, da dai sauran da ban faɗa ba, ina muku fatan alkhairi. Hey, it is your difference, Young Writer Forum, the five honorable writer, MSSJ, Little Princess Mrs. Cherry, MS Gorgeous. Allah ya muku albarka, sannan ya albarkaci rayuwarku da abin da kuka saba nan gaba. Allah ya bar so da ƙauna a tsakanin mu, amin. To, ki isar da naki saƙon kafin nima da tattara inawa inawa ga wani ɗan saƙo, ko in ce wasu abubuwa wanda suka shafe iyayenmu mata, zan ɗan antayo muku, ku biyo ni, wanda ni Waliyullah Muhammad Abdullah zan karanta muku. Ina mata masu cewa namiji ba ɗan goyo ba ne, to kusan cewa namiji shine cikakken ɗan goyo. Na farko shine biyan kuɗin haya. Haka kuma ina mata masu cewa wai namiji ba ɗan goyo ba ne, to kusan cewa namiji shine mai saya muku magani. Ina mata masu cewa wai namiji ba ɗan goyo ba ne, to kusan cewa Allah ya ɗora wa miji kare iyalansa daga wuta. Ina mata masu cewa namiji ba ɗan goyo ba ne, to kusan cewa daga haƙarƙarin namiji aka samo ku, shine Annabi Adam. Abubuwa da maza suke da shi, abubuwa da yawa ne. ‘Yar uwa, ki sani cewa aure ba abin wasa ba ne, ki ɗauki mijinki da muhimmanci, saboda girmama namiji yana ƙara danƙon soyayya. Ƙasaitacciyar mace ita ce wadda ba sai mijinta ya ce ta yi masa abin nishaɗi ba, za ta masa. Ina mata masu fama da cancer, breast cancer, wato ciwon mama. Za ki iya samo habbatus sauda da hulba da shinkafa madara, za ki haɗa su guri ɗaya, sai ki riƙa yin kunu kina sha kafin awa 2 da yin barci, sannan awa 2 bayan breakfast. Ki hanzarta yin wannan haɗin, da izinin Allah za ki ga biyan buƙata. Haka kuma ga mai ciwon breast cancer, wannan shi ma za ki iya neman gero, alkama, jar masara, farar shinkafa. Sai ki gyara ki haɗa su, ki wanke shi, ki shanya su a rana su bushe, sai ki soya sama-sama, sai ki juye ki kai niƙa gaba ɗaya, sai ki dinga ɗiban cokali 1.5 kina sha da nono ko yogurt mai kyau. Za ki yi mamaki yadda zai canza. Na biyu, ki sami garin hulba ki tafasa, sai ki rinƙa gasa su. Idan kin gama, sai ki sami man hulba ki shafa musu. Wacce za ta yi yaye, za ta iya rinƙa sha 2 weeks before after ta yi yayen. Shayin mata: ‘Ya'yan kankana da kanumfari da kirfat, ganyen na'ana'a da sassaƙen ɓaure da kukuki da ‘ya'yan zogale su ne kan gaba wajen sinadarin shayin mata mai ƙarawa kowace mace ni'ima matuƙar ta haɗa shi. Nishaɗi da gamsar da miji kuwa, sai kin gwada ki gane daɗin.
Daɗin daɗawa ga shi babu lalacin saduwa turƙashi. Yanda za ki yi, idan kika haɗa su waje ɗaya a cikin butar shayinki, sai ki tafasa, ki tace, ki samu zuma mai kyau ki saka a ciki ki sha. Ana so ya zama kin daɗe kina shan sa. A rana misali ki sha sau shida a cikin 24 hours. Sannan ga mata masu bushewar kai, kai, wannan dai to, subhanallah. Sannan ga mata masu bushewar, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Bari ɓata rai mu ga ko zan iya. Ni tsoro nake kar mama na ta zane ni. To, bari dai kawai na ƙoƙarta. Sannan ga mata masu bushewar farji, idan suna wannan, yana da kyau suna tace ruwan kankana suna matsi da shi, amma farin wanda babu alamar ja a jikinsa, domin haɗi ne da yake ƙarawa mace ni'ima ba ƙaƙƙautawa. Zama kan tiles ba naki ba ne ‘yar uwa, ko kan iron chair da suka yi sanyi, domin haka yana daskarar da ɗumin jikinki, kuma haka ma zai zama a daskare, HQ ma zai zama a daskare. Ko da baki da miji, yana da kyau a ce kina jin weight ɗin jikinki ke kanki, balle kuma kina da mijin. Ruwan ɗumi ya kasance shine ruwan tsarkinki, ‘yar uwa, ba ruwan sanyi rau ba, don ko da kina da ƙaramin infection, wannan ruwan ɗumin zai hana shi tasiri. Da kina using ruwan sanyi ƙarama, kanki ciwo zaki. Wato idan kina using da ruwan sanyi, ƙara ma kanki ciwo zaki su ƙara daskarewa. Duk wanda ta samu wannan saƙo ta yi forwarding ma ‘yar uwanta mata su ƙaru, don wannan ƙananan abubuwan da kuka raina su ne su cutar da ku zamantakewar ku. Wanda kuma ta ji daɗi ta ƙaru, to ta yi mata addu'a AIB. Kammala jinin haila ki dawo daidai, ki samu zuma da garin tagargaɗe da almaski. Bayan kin gama waɗannan tsarki, sai ki ɗebo garin tagargaɗen ki dama a cikin ruwa, ki wanke gabanki da shi, sai ki dangwalo zuma ki rinƙa sakawa a cikin HQ, sai ki bari idan dare yayi, sai ki ɗauko farin almaski ki ƙara shafawa a cikin farjinki, sannan ki jira dare yayi, za ki ga yadda mai gida zai yi smiling. In ji Anti Fatima Muhammad mai addu'a kenan. Ta ce, "Assalam sisters, kun ji ni shuru kwana biyu, cikina ne ya ƙara dawowa, ya matsa min kwan biyu, amma yanzu alhamdulillah ya ji sauƙi. Ta gode muku da addu'o'i da kuke a kanta. Ba kya iya gamsar da miji, ki samu furen tumfafiya da 'ya'yan zogale da gero, ki daka su luƙui, sannan ki rinƙa sha da fresh madara. Daga ranan za ki fara gamsar da mijinki har sai ya gaji da kansa." Na huɗu, matsi da tsantsi. Idan kina so mijinki ya rinƙa jinki cikakkiyar mace, ki samu lalle mai kyau, ki kwaɓa shi, ki haɗa da zuma, ki saka farjinki, sai ki samu man zaitun da baby oil, ki ɗauko auduga ki rinƙa dangwalowa kina sakawa a farjinki. Wannan shine asalin matsi mai saka mai gida kyauta. Bayan haka sai ki samu kankana ki markaɗa, ki haɗa da madarar Peak. Wannan shine zaki zama mai daɗin ni'ima. Rage girman breast, wato ƙirji. Samu ganyen lemun zaƙi, sai kuma buhuru sudanyiya, ki haɗa ki daka su, ki dinga shafawa a maman naki, zai ragu. Amma ki rage shan madara, ki dinga soya hanta da kitsen akuya kina ci, za su ragu. Saurin kawowa. Maza da mata suna buƙatar jimawa a wajen Raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma hakan baya samuwa saboda daga sun fara jima'i sai su yi release. To ka gwada ko ki gwada wannan, ki samu garin habbatu sauda cokali ɗaya, sai ki samu ƙwai guda uku, sannan ki haɗa su ki soya. Kada ki bari ya soyu sosai, insha Allah za a dace. A riƙa motsa jiki, yan uwa. Zafi lokacin jima'i, rashin ni'ima a farjin mace shi yake kawo mata jin zafi lokacin jima'i. Shi kansa mijin zafi yake ji. To ki gwada wannan ki gani. Ki samu gero ki surfa shi, ki haɗa da mazar ƙwaila da kanumfari da man shanu, ki saka ruwa ki ɗora akan wuta ya dafu sosai, sai ki tace ruwan ki sha. Lallai ranar tun kafin dare za ki fara nasan ruwa. To wanka ta yi da za ta yi nasan ruwa sun tafa ko kuka san me kuke nufi. Ki ƙara wa kanki daɗi, ki samu ɗan bashana da gyaɗar mata da 'ya'yan kankana da farar biya rana, farar biya rana da 'ya'yan zogale da mazar ƙwaila, ki haɗa su waje ɗaya, ki haɗa su ki rinƙa sha da madarar shanu, za ki ga yadda mai gida zai yi. Saurin kwanciyar mama, kina budurwa kina so kada nonon ki ya zube, subhanallah, kada maman ki ya zube kafin auren ki, ki daina saka ɗamammun kaya ko kuma babu brace ko ki rinƙa tsalle da sauransu. Kuma ki daina kwanciya rub da ciki ko ki rinƙa ɗaga zani sama kina danne su. Kuma rashin shan kayan marmari da rashin saka breast su ma suna kawo saurin zubewa. Haka goyo, idan za ki yi goyo, ki goya yaro ki matse ƙirjinki, yana sa mamanki yana zubewa. Akwai bag na yara wanda ake yin amfani da su, yanda Turawa za ki ga sun yi, sun ɗora yaro ta gabansu, ba sa goya shi a baya, za su rataya shi, wanda za ki ga kamar jaka ne. Wannan ya fi, ‘yar uwa, a kiyaye. Yanda za ki ƙara wa kanki kai, subhanallah. Yanda za ki ƙara wa kanki hips, dole maza suna buƙatar mace mai ƙugu saboda yana ba su sha'awa musamman a wajen jima'i. To amma ga yanda za ki yi, ki rinƙa shan kankana da salad, kabeji, sannan ki rinƙa zama kusa da mijinki. Wayyo! Group na mu taimaki kanmu mata, ku taimaki kanku mata. Wallahi maganganun sun yawa, amma to ya na iya, kyawun alƙawari cikawa. Bari dai na ƙoƙarta na gani in dai zai yiwu in ci gaba. To sirrin ni'ima, takaitaccen matsi da ni'ima ingantacce yana ƙara matsi gaban mace, ya ƙara mata ni'ima tafi sauran mata. Sirri na ɗaya, ki samu ɓawon bagaruwa ki dafa, ki rinka sit bath da shi. Mace mai jego ko macen da ta ji ta a buɗe ko da budurwa ce. Sirri na biyu, ki samu garin zogale da ƙwaro, to garin zogale da ƙwaro da man kaɗanya da man shanu da man zogale, ki haɗa, ki cakuɗa su, su haɗu jikinsu, ki haɗe jikinsu, sai ki rinƙa inside da la'asar zuwa magariba ko isha. Sirri na uku, ki samu furen tumfafiya da 'ya'yan bagaruwa da garafuni, ki tafasa ruwan ya huce ya koma ɗan ɗumi, ki rinƙa yin tsarki da su. Sirri na huɗu, ki samu ganyen magarya da bagaruwa ki tafasa, ki tace, sai ki zuba turaren miski a ciki, ki rinƙa sit bath da tsarki. Sirri na biyar, ki samu lalle 1 cup ki dafa, ki rinƙa sit bath da shi. Sirri na shida, ki samu zuma ki rinƙa dangwalowa kina inside nata, sannan ki samu man zaitun da baby oil ki rinƙa shafawa a ƙasan HQ, za ki ga gyara. Sirri na bakwai, ki samu tagargaje ki daka ki dama cikin ruwan ki rinƙa wanke HQ, sannan ki saka zuma. Bayan nan kuma idan Za ki kwanta sai ki yi inside a Almiski Original. Sirri na takwas, ki samu nonon raƙumi da garin riɗi, sai ki haɗa ki rinƙa sha akwai akai-akai. Sirri na tara, ki samu man hulba da pure madara ta shanu ko ta ruwa Peak da zuma kaɗan, ki haɗa ki rinƙa sha kafin barci da 3 hours. Sirri na 10, ki sami kankana da madara, ki tace, ki sa ta a fridge kina sha, ki ta sha. Ki rinƙa haɗa gurji da zuma da madara ki sha. Ki rinƙa kunun aya da yaji, kayan ƙamshi. Yawaita cin kayan marmari da kayan lambu, sannan ki rinƙa amfani da sabulun zaitun da habba. Yawaita amfani da ruwan ɗumi lokacin sanyi, za ki iya amfani da na rijiya ko banfomo saboda baya da sanyi. Ɗaukewar sha'awa, ki samu nonon raƙumi da garin kanumfari, ki haɗa su, ki sa rabin ƙaramin cokali da kanumfari da kofi ɗaya na biyu nonon raƙumin, ki rinƙa sha safe da yamma. ‘Yar uwa, ba wai duka za ki yi ba fa, idan kin yi ɗaya kin ga bai karɓe ki ba, shine za ki iya canza salon ɗayan, amma guda ɗaya ɗaya za ki ɗauka. Kayan haɗin fruit salad: lemun zaƙi, gwanda, abarba, kankana, mangwaro, lemun Mirinda, shuga, sai shuga. Na biyu, mangwaro, kankana, gwanda, abarba, lemun zaƙi, dabino, citta, kanumfari, shuga. Za ki iya nema na uku, mangwaro, gwanda, lemun zaƙi, inibi, kankana, abarba, ayaba, shuga, kwakwa, madarar ruwa, flavor. Sirrinmu mata na gari da magani a gonan yaro. Macen da ta gama period ta nemi ganyen magarya jan muski, sai ki nemi ruwan zafi 2 cup, sai ki dandanƙa ganyen magaryan, sai ki zuba ruwan, ki tace, sai ki wanke gabanki da shi. Yakan ɗauke duk wani datti da ƙarnin jinin mace. Allah ya sa mu dace. Wanda Mary and Maman Adnan. To, ga masu dogon zance ko in ce masu neman ƙarin bayani, don Allah kar ku kira ni a waya saboda ban san ma me shi yake nufi ba. Kawai da sunan ina karanta ne. Don ga mai neman ƙarin bayani ga labarin Maman Adnan, za ku iya nemi wata akan number wayanta kamar haka: 09030944205. Haka kuma a samu ruwan zafi 10 cup, wato kofi 10, sai a zuba gishiri 5 spoon, sai ki shiga ki zauna kina use da hannunki wajen cuɗa gabanki ɗin. Bayan kin fito, sai ki tsane jikinki after period oil da vagina ɗinki tsawon kwana 3, amma sau ɗaya a rana. ‘Yar uwa, ki kasance mai sa nightwear da kowane lokaci domin jan hankalin mai gida. Haka kuma ta ce mama na sa miji ya nuna tsantsan soyayyar shi gare ki, na da tasiri sosai, ki kula da wannan. Ki kula da abincin oga a kowane lokaci har ya dawo daga aiki ki bar shi, kar ya dawo daga aiki ki bar shi da yunwa. Ƙarin ni'ima. Kina so ki zamo mace mai ni'ima da ruwa, to ki yi wannan haɗin, za ki gane cewa mata masu ruwa suna morewa da mazajensu. Idan kina son samun wannan matsayin, to ki yi wannan haɗin. Kayan da za ki nema: alkama, maiwa, na uku kuma sai nono mai kyau. Yanda za ki haɗa: da farko ki samu alkama mai kyau, ki tsince ta, ki gyara ta ta yi kyau, ki tabbatar babu wani datti a ciki, sai ki wanke ta ta fita fes, sai ki kai a barza miki ko a yi miki niƙa ba mai laushi ba. Ita kuma maiwan ana buƙatar ta yi laushi, amma ki tabbatar kin gyara ta. Ita ana buƙatar kina haɗa alkama da maiwa kina damawa.
Da nono kina sha. Idan kuma ba ki amfani da nono, to ki samu madara mai kyau kina sha. Dai ta zaki ba da labarin insha Allah. Wannan kuma in ji Sister Minat. Ƙarawa kai daɗi, kayan da zaki nema: na ɗaya dabino, na biyu alkama, na uku zuma. Yanda zaki, da farko ana buƙatar garin dabino mai ɗan yawa, ita kuwa alkama mai kyau ake so zaki samu, ita ma ana buƙatar garinta mai laushi. Ki samu ruwa ki ɗaura a tukunya, idan yayi zafi sai ki tuƙin tuwo da garin dabino da kuma na alkama. Ki tuƙa kamar zaki yi tuwo amma banda ruɗe. Bayan kin gama sai ki samu zuma kina ci kamar tuwo da miya, zaki ga yanda zaki koma in dai ni'ima ne, zaki ba da labari da yardan Allah. Sannan ‘yar uwa, ki kula da mijinki tamkar jariri a hannun mahaifiyar shi, domin yanzu kowa kula yake da nashi. Kina sa kaya mai fidda mamanki, ki dinga sa kaya mai fidda mamanki da hips da bottom naki. Ki rinƙa tausasa lafazinki a lokacin magana da oga, domin zai ga kina mutunta shi sosai. Ki rinƙa yawan brush sau uku a rana ko sau biyu. Farin cikin mai gida, ki samu kuka ki daka yayi laushi, ki sa mata madara ki sha, wallahi zaki ga ikon Allah, yana saukar da ni'ima sosai, ki gwada. Kukan ne har da wani amfani da yake da shi. To. Lallai kam, ina ga Najeriya da yake miyan da ya tasiri a idon Hausawa shine miyan kuka. ‘Yar uwa, ki sani mace ‘yar gyara ce a kullum, ki kula da kanki kafin aure ko bayan aure. Ana so mace ta rinƙa gyara kanta tun tana gidan iyayenta, ba sai ta yi aure ko kuma ta zo yin aure kafin ta fara gyara kanta ba. Tsarki da ruwan ɗumi, tsarki da ruwan ɗumi ba ƙaramin taimakawa yake ba wajen gyaran farji. Mata, ku kiyaye tsarki da ruwan sanyi saboda ba ƙaramin illa yake yi wa mace ba. Ganyen magarya, ana so mace ta dinga yin tsarki da ganyen magarya. Idan da so samu ne ya zamana shine permanent ruwan tsarki. Permanent ruwan tsarkinki shi ma ba ƙaramin gyaran farji yake ba. Zuma, ana so mace ta rinƙa shan zuma cokali ɗaya da safe, ɗaya da daddare ɗaya. Wannan yana taimakawa wajen dawo miki da ni'imanki da ya tafi yayin da kike jin al'ada. Shan zuma, ana son macen da take cikin jinin al'ada ta rinƙa shan zuma cokali 3 kullum da safe har tsawon kwanaki da za ta gama al'ada. Man habbatus sauda, za ki sami man habbatus sauda shi ma ki rinƙa sha kina shafawa a farji. Haka kankana da madara, ana so mace ta rinƙa shan kankana da madara a kowane lokaci da ta gama al'adarta. Kankana da kukumba, za ki yanka kankana da kukumba sai ki haɗe su ki blending ki rinƙa sha a duk lokacin da kika sami hali. Almiski, ana son mace ta sami miski ki rinƙa sa kaɗan a farjin ɗinki. Ko da kin wanke pant ɗinki, wannan ƙamshi yana jikinki. Wannan abubuwa da na lissafa irin waɗanda ya kamata mace ta rinƙa yi kenan tun tana gaban iyayenta. Mata a daina yawan cushe-cushe a farji, yawan yin hakan ba ƙaramin matsala yake jawowa ba. Turaren farji, wannan haɗin shi zai sa farji ya dinga ƙamshi a duk lokacin da a lokacin gabatar da jima'i. Oga na duty kanshi na tashi, ƙamshi na tashi, kin ga ko tsotsa hankalin shi kwance zai yi. Ki nemi waɗannan kayan haɗin: ambar, miski, ganyen magarya, rihatul hubbi, ma'ul miyami, sai ki haɗe su waje ɗaya, ki tafasa su, ki juye a roba, ki ƙara ruwa, ki zauna a ciki kamar 30 minutes. Lokacin da za ki kwanta ki kama ruwa da shi. Don gudun kawo wari a farji, ki daina daɗewa da pant ɗaya, ki riƙa Wannan shawarwarin naku ne gaba ɗaya, 'yan mata da matan aure da zaurawa, in ji admin na Fatima, wato matan aljanna. Domin samun sauran lakanonin, ku biyo mu a cikin littafi mai suna Wace Ce Salma, mu ji yadda za ta kasance. Ni ne na kullum Waliyullah Muhammad Abdullah.